Bata ankara ba sai dai ta ji hucin mutum a kusa da ita. Ihsan ta yi saurin ɗago kai tare da yunƙurin matsawa, ta ji ya riƙo ta zuwa jikin shi. Fuskar shi a saman wuyanta, ya lalabo kunnenta yana magana a cikin raɗa-raɗa. "Laifin me na yi? Mene miki kike fushi da ni, Ihsan? Please ki faɗa min abin da na yi miki, na roƙe ki. Ni fa babu abin da kai min." Aliyu ya saurin ɗago fuskar ta yana kallon ƙwayar idanuwanta ya ce, "Babu komai amma har ke ƙoƙarin guduwa ki bar ni." Shiru ta yi mishi tare da janye idanuwanta a kan shi. Aliyu ya sake ta tare da komawa da baya ya zauna saman gadon, ya ƙara wayar shi a kunne. Tsawon wasu 'yan daƙiƙu ta ji yana faɗar, "Hello mami, barka da dare. I dama Ihsan ce, na rasa abin da na yi mata mami." San ta taraf da wayar ta kashe ta gabaki ɗaya tare da fashewa da kuka mai sauti. Abin da ya yi da ruɗar da Aliyu kenan, ya jawo ta jikin sa ya rungume tsam a jikin shi yana ɗan jijjiga ta a jikinsa, tare da shafa mata sumar kanta wadda take a gyare ta yi gammo da ita a baya. Tsawon lokaci yana faman aikin lallashi tare da raɗa mata "I'm sorry" a kunne tamkar busar sarewa. Haka ya samu ta shiru tana faman sauke wani sassanyen numfashi. Wannan ne karo na farko da Aliyu ya taɓa lallashin ta tana kuka, don haka abin ya zo mata very surprise. Dan cikin 'yan mintuna ta ji wata irin natsuwa na ratsa ta. Kamshin turarensa ya taimaka sosai wurin ƙara lafiyarta a jikinsa. Cikin ganin kamar yana neman ya fara sakin layi ya sa Ihsan ta yi saurin janye jikinta tana faɗar, "Dare fa ya fara yi." Aliyu ya sauke wani wahalallun numfashi ya sosa tsakiyar kansa yana faɗar, "Na sani. Hawayen da kike zubarwa kawai nake so yau in share miki su." Ihsan ta zaro ido bakin tana faɗar, "To ai na daina." Sai dai yayi murmushi kafin ya ce, "Baki daina ba Ihsan, idan ma na tafi wani zaki sake, ki haƙuri kawai, ni ma na soma jin yanda kike ji ma Ihsan, ni babu abin da nake ji." Ihsan ta yi magana tare da ja da baya kamar ana tura ta. Aliyu ya dariya ya sosa sumar kansa ya ce, "Ya kike matsawa bayan abin da kike so zaki samu? Allah da kin hutar da kanki kin ma tsaya, don daga yau ba zan ƙara yarda in yi nisa da ke ba, balle har ki tunanin guduwa ki bar ni." Yayi da maganar tare da dukawa ya ɗauki wayarsa wadda ta suɓuce daga hannunsa, sannan ya juya ya nufi kan kujera ya ɓalla fatuwar rigarsa ya cire ta, sannan ya nufi ƙofa ya kulle, ya kashe wutar ɗakin gaba ɗaya ya kunna mai duhu, sannan ya koma sama ya nufi inda take yana ƙoƙarin matsawa ya danƙo ta har ta faɗo jikinsa. Aliyu ya ja ta zuwa jikin shi sannan ya zaunar da su saman kafet ɗin ɗakin, ya zaunar da ita sannan shi ma ya zauna ɗan nesa da ita kaɗan. Ihsan ta zuba mishi idanuwanta tana sauraron shi ba ta ko ƙwaƙƙwaran motsi. Aliyu ya kira sunanta a kasale inda ta rasa bakin amsawa, hakan kuma bai hana shi ci gaba da faɗar, "So nake mu yi magana Ihsan, ki fahimce ni don Allah. Duk abin da nake miki ba wai ina yi ba ne don son zuciyata ba Ihsan, illa kawai ina tunanin wasu abubuwa ne. Na san kina so na Ihsan, na kuma tabbatar baki guji aure na ba, kamar yadda ni ma son da nake miki ya ninninka irin wanda kike min." Da saurin Ihsan ta ɗago kanta tana kallon sa, duk da ba su ganin ƙwayoyin idanuwan juna saboda duhuwar ɗakin. Muryar tana sarƙewa tace, "Kana so na fa kace ya Aliyu. Wannan wane irin so ne wanda bai hana ka tsangwama ta?" Aliyu ya yi wani ɗan taƙaitaccen murmushi kafin ya ce, "Wallahi Ihsan, Aliyu na son ki so kuma irin na aure. Don tun kafin na san da aure a tsakaninmu kullum zuciyata ke tausa mini wani abu a dangane da ke wanda ke haifar mini da zafin kishin da ke sa ina shiga rayuwarki, duk da kuwa na san babu aure a tsakanin wa da ƙanwa, amma kullum zuciyata ƙara bijire mini take a kanki, wanda har wani lokaci nakan ji zuciyata za ta ƙara tarwatsewa duk randa wani namiji ya zo da sunan aurenki. Lallai zan iya sa bakin bindiga in ɗauke nashi kan, duk da kuwa na san ni ma babu aure a tsakaninmu, kuma dole wata rana ko ba daɗe ko ba jima za ta zo a ce za a yi aurenki da wani daban." Kwatsam sai gashi wata rana ta zo inda Aliyu ya san ko shi wane ne, wanda hakan ta zama sanadi da na samu abin da zuciyata ke fata. Sai dai Ihsan, hakan ya zo mini a lokacin da na tabbatar da ni Aliyu ɗan tsintuwa mara asali wanda ba a san uwayensa ba ballantana danginsa. Ban cancanci auren 'yan asalin irin ki ba. Ihsan, duk da zuciyata na kwaɗaita mini ki, hakan bai hana ni tangasa zuciyata don yadda Abba ya nuna min soyayya ba zan yarda in tauye rayuwar 'yarsa ba.
Da auren mutum mara asali irina. Wannan ne yasa ne niyyar zama da ke in baki dukkanin abin da kike buƙata na rayuwa har zuwa ranar da ni Aliyu zan fita daga rayuwarki in barki ki auri mijin da ya cancanta da ke. Ba ni Aliyu ba mara asali da tushe. Sai dai ban sani ba, ashe ni na makara, don duk yanda na so ne miki jan ido, sai dai na fahimci irin abin da ke ma kike ji dangane da ni. Ihsan, me yasa kike sa zama aure da mutumin da ba za a taɓa sanin asalinsa ba balantana tushensa? Ihsan, ban cancanci hakan ba. Aliyu bai cancanci auren ki ba, kin fi ƙarfinsa. Kuka ya ci ƙarfin Aliyu, ya sa tafukan hannunsa rufe fuskar shi da su, yana wani irin kuka mara sauti. Santi sun rarrafa har ya zuwa inda yake, ta sa hannu ta rufe mishi baki cikin matsanancin jin tausayin ta soma girgiza musu kai. Idanuwanta na zubar da ƙwarla, ta soma magana da shakarkiyar muryarta. Don Allah yaya Aliyu, ka daina please, wallahi ina son ka a haka ɗin. Aliyu ya saurin ciro fuskar shi daga cikin tafukan hannuwansa, yana kallon ta da radannun idanuwansa, ya soma magana muryarsa na faman sarkewa. Kina sona haka Ihsan? Kin fa san ko ni maye, zaki iya amincewa ki zauna da ni a haka? Kai kawai ta iya ɗaga mishi saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Wani irin abu ya sarƙe zuciya Aliyu wanda ya sa shi janta a jikin shi ya rungume ta tsamtsam tamkar zai raba ƙirjin shi biyu ya saka ta a ciki. Ihsan ta yi ƴar ƙara tare da faɗar, yaya za ka ɓalla ni? Amma a maimakon ya sassauta mata riƙon, sai ma ya ƙara tsaurara mata riƙon tare da lalubo kunnenta yana raɗa mata wasu irin kalaman da suka sa ta fara tunanin ko ma wai ba yayan da ta sani ba ne. Tun tana sa ran Aliyu zai sassauta mata riƙon har ta haƙura ta sajuda ta saki jikinta har barci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Ba ita sake farkawa ba sai da ta ji ana faman kira-kirayen sallar asuba. Ta buɗe idonta da ƙyar, har a lokacin tana jikin Aliyu wanda ke kwance a kan kafet ɗin ɗakin. Ihsan ta yunƙura za ta tashi, ta ji ya ƙara riƙe ta. Ihsan ta kwantar da murya tana faɗa, lokacin sallah fa yayi yaya. Da ƙyar ya iya buɗe idanuwansa duk da baya ganin ta sosai, amma hakan bai hana shi yin wani ɗan murmushi ba kafin ya ce, sai yanzu kika farka ma kenan. Tun kiran sallar farko akan kunne na ina ta tayar da ke kin ƙi motsa. Ihsan ta samu jikinta ta miƙe tana faɗin, wallahi yaya ban ji ba. Bata tsaya sauraron abin da zai ci ba, ta wuce tana fitowa da can ɗauro alwala. Tana fitowa Aliyu na fito ɗin shi ma ya ɗauro alwala, yana fitowa ya yi sallar sa ta farilla. Na idira ya mace Ihsan da su yi sallar nafila raka'a biyu. Babu musu ta miƙe ya ja su suka yi sallah. Suna idarwa Aliyu ya zauna ya rinƙa kwararar musu addu'o'i. Da ƙarshe suka tafa duka. Ihsan ta miƙe tsam ba tare da ta cire hijabin jikinta ba. Ta rufe kan gadon ta kwanta. In ta ji daɗin yin barcin jiya, sai dai ko minti 5 ba ta yi da kwanciyar ba Aliyu ya rufa mata ba. Tana jin ya hawo kan gadon ya sa ta yunƙura da niyyar sauka ya cafko ta. Tana niyyar zubewa ta ji ya haɗa ta jikin shi ya kwantar da fuskar shi akan kuncinta. Cikin raunanniyar murya ya soma faɗa, ki haƙuri Ihsan, idan har kin san kina sona da gaske taimake ni ki ceci rayuwata. Wallahi I need you very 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 much to the extent Ihsan, wallahi zaki same ni fiye da yadda kike zato. Please Ihsan, dan Allah. Duk da Ihsan ta kai ga tsorata da lamarin, sai da tausayin Ali ya sa ta sadu da ta amince masa ya mallake ta irin duk yanda yake so. Sai dai a ƙarshen lamarin da ita har shi rikicewa suka yi da kuka, inda Ihsan ke kukan wuya da raɗaɗin da take ji, wanda shi kuma ta rasa ko kukan me yake. Tsawon lokaci kafin ya ta maza ya tallabo ta zuwa jikin shi na faman lallashin tare da furta mata wasu kalamai masu sanyi. Sai dai har a lokacin bai yi nasarar ta yi shiru ba. Hakan ya sa ya saurin miƙewa jikin shi na girma zuwa toilet. Bai fi minti 5 ba ya fito ya nufo kan gadon a ruɗe yana faɗin, sannu Ihsan, I'm very sorry, tashi in watsa miki ruwan ɗumi. Ganin yana niyyar kamo ta yasa Ihsan ta yi saurin zamewa tana faɗa, ka ƙyale ni bana so, wallahi yau sai ka maida ni wurin ummata, tunda dama ba sona kake ba. Ba sona kake ba, kashe ni za ka yi. Aliyu ya sukuti yana kallon ta har ta kai ƙarshe kafin ya samu ya kafin halin kwantar da murya yana faɗa, na ji na ɗauka, amma ki haƙuri in fara watsa miki ruwa ki ji daɗin jikinki, sai mu je in kai ki da kaina wurin umma, please. Bai bari ta yi magana ba ya sure ta tantakas yana fitar da shi da ita. Tsunduma mata a cikin bahon wankan yana ƙoƙarin mata wankan ta saka ƙara tana faɗin, ni dai wallahi ka fita zan yi da kaina, ban so. Ganin yadda take mishi ihu ya sa shi saurin fitowa yana dariya ƙasa. Sai da ya fita ne Ihsan ta samu ta gasa jikinta da ruwan ɗumi sosai, sannan ta kwararar ruwan ta ƙara ta sa wasu tana yi tana faman kukanta har ta kammala. Sai a lokacin ta ji daɗin jikinta, ta yi wankan soso da sabulu, sannan ta yi wankan tsarkinta ta saka Rigar barcinta ta fito daga toilet ɗin. Ta yi sa'a kuwa Aliyu bai cikin falon, don haka cikin sauri ta nufi wardrobe ta buɗe ta ciro wani sabon material mai jinin kare. Maroon color ɗinkin riga da skirt. Ihsan ta saka kayan a jikinta, ko kallabin su bata ɗaura ba, ta sa dryer ta busar da gashin kanta. Komai bata shafa mishi ba, ta kulle shi a waya. Babu abin da ta iya yi wa kanta illa turaren 24 hours body spray ta fesa wa jikin. Tana ƙoƙarin barin gaban madubin Aliyu ya turo ƙofar falon ya shigo da 'yar sallamar shi. Ta cikin madubin Ihsan ta hango shi, da alama shi ma wanka yayi don ya saka kayan jikin shi zuwa ƙananan kaya, green ɗin t-shirt ce mai duhu sai baƙin jeans. Sumar kan nan nashi ta ƙara nannaɗewa ta yi baƙi ƙirin, dogon hancin nan nashi tamkar an ƙara ja mishi, farar fatan nan tasu tamkar kullum ƙara mata haske ake. Kai tsaye wurin bedside drawer ya nufa ya ajiye ɗan ƙaramin tiren hannunsa a sama, sannan ya nufi inda take. Yana ƙoƙarin shan gabanta Ihsan ta yi saurin wuce shi tana faman kumburi. Cikin sauri ya sha gabanta ya durƙusa a ƙasa tare da riƙe kunnuwansa yana faɗar, "Tuba nake mai Ihsan, kaina a bisa wuya." Kanta ta kamar ta zuba da gudu don shi abin da bai sani ba. Ba haushin shi kaɗai take ji ba, da kunyar shi wadda take ji tamkar ta kashe ta. Ta haka ganin yadda ya shige mata ya sa ta zamewa ta zauna saman kujerar da ke bayanta tare da tusa kanta tsakanin cinyoyinta. Sama Aliyu ya miƙe ya koma saman kujerar da ta zauna yana faɗar, "Haba my wife, ba dai rawar fuskar za a yi min ba. Kai da zaki tashi in baki tea ka sha in kai ki wurin mami ki gaya mata abin da yasa kika ce na dawo da ke wurinta." Ihsan ta yi saurin ciro kanta daga cikin cinyoyin nata tana kallon shi ido waje kafin ta ce, "In ce mata me?" Ali ya noƙe kafaɗa, "Ni ma ban sani ba, sai idan mun je dan kika kasa faɗa ni sai in faɗa mata." San ta yi rauraro da ido kafin ta ce, "Ai na fasa zuwa." Aliyu ya ce, "A'a, zuwa kam ai ya zama dole tunda har na yi musu waya, bari ma ki ga." Har ya miƙe Ihsan ta yi saurin riƙo hannunsa a shagwaɓe tana ƙoƙarin kuka ta ce, "Don Allah ya yi kai haƙuri, ka buga waya ka ce mun fasa zuwa." Ganin yadda idanuwanta suka kawo ƙwalla gab take da saka mishi kuka yasa Aliyu ya koma ya zauna tare da rungume ta a jikinsa yana faɗin, "To ya isa haka nan, ta shiga break nan ki karya." Bai jira abin da za ta ce ba ya miƙe nufi wani bedside drawer ya ɗauko farantin ya kawo gabanta. Da kanshi ya zauna yana bata a baki tare da lashin don har a lokacin shagwaɓa kawai take zuba mishi. Sai da yayi da gaske ya samu ta sha ƙwayar Panadol guda biyu sannan ta koma ta kwanta, shi kuma ya zage yana mammatsa mata jiki har bacci ya ɗauke ta. Wannan rana dai ta yau haka Ihsan ta kashe ta babu ƙarfin jiki har washe gari sannan ta ɗan samu sassauci. Sai dai al'amarin Aliyu ne ke bata tsoro don yadda yake ta wani shishshige mata yana ƙara narke mata yasa ta soma jin tsoronsa. Shi kuwa shiga goma fita goma sai ya narke mata mai take so me zai kawo mata. Abin nashi har ya soma ɗore mata kai, don haka tunda ta fahimci takinsa ta san yau kam ba zai tausaya mata ba. Ta haka tana samu ya fita masallaci sallar isha ta mai da ƙofar bedroom ɗinta ta rufe. Ta yi sallar ta sannan ta yi kwanciyar ta abinta. Lokacin da Aliyu ya dawo ya tarar da ƙofar ta a kulle ya soma ƙwanƙwasa mata yana magiya, amma ta share shi don ta fahimci da alama shi bai da ma tausayi. Sai da ya gaji da magiyar ganin ba ta da niyyar buɗe mishi ƙofa ya sa ya koma ɗaki ya ɗauki wayar sai ya doma danna mata kira. Tun Ihsan na ƙirga miss call 10 har ta haɗa da text da miss call tana ƙirga. Ganin abin nashi tamkar ba mai ƙarar ba ne ya sa ba na ƙarar ba ne ya sa zautacce ya sa Ihsan ɗaukar kiran nashi ta kara wayar a kunne. Da magiya ya fara tamkar zai saka kuka ya ce, "Haba Ihsan, gudu na kike?" Ta ma gaba ta ce, "Ai yaya baka da tausayi ne shi yasa." Ce in ji wa ya faɗa miki? Ihsan, wallahi ina tuwon dan Allah ki buɗe mini. San ta shagwaɓe tana faɗar, "Wayyo yaya, wallahi kashe ni za ka yi. In na kashe ki in rayu da wa Ihsan? Please ki taimaka mijinki don Allah." Na ki wayan yaya. Allah ni ban warke ba. Ja tsaki, kin san Allah ki buɗe mini ƙofa don kin ga ina lallashin ki ko kin san dai zan iya karya ƙyauren in shigo ko? San ta wani ɗan murmushi tana fito, yaya zan yi barci? In ka ɓalla ƙyauren sai ka tayar da ni. Bata jira abin da zai ce ba ta kashe wayar ta cire da ita kwanciyar ko minti 10 bata yi da kwanciyar bacci ya awon gaba da ita. Tun da farka daga sallar asuba bata koma bacci ba saboda yau tana da test ɗin safe. Haka tana gama sallah ta hau shirin ta ƙarfe 7 da mintuna ta gama shiryawa cikin baƙar jallabiya da gyalenta. Ta ɗauki handbag ɗinta Da wayoyinta, sannan ta nufi ƙofa ta buɗe. Taraf ta ji an yi da ita. Ihsan ta yi saurin dubawa a tsorace, gaba ɗaya a birkice yake. Ganin da ta yi yanda ya ja ta zuwa cikin ɗakin, ta fahimci abin da yake nufi. Muryar tana rawa ta son faɗar, "Tsaya ka ji don Allah, wallahi makaranta test gare ni yanzu." Da ya dube ta da fitattun jajayen idanuwan suna faɗar, "Ai sai ki yi haƙuri da ita." San ta zaro ido tana faɗar, "Test ɗin makaranta fa? Wallahi ni ban yarda ba." Tana ƙoƙarin yin baya, Aliyu ya damƙo ta jikin shi, har rawa yake, ya rungume ta a ruɗe yana faɗar, "Da ma kin tsaya kin ba hankali don kar ki ji wa kanki ciwo." Bata ba har sai da ta ga ya haɗa bakin shi da nata, abin tamkar yaƙi. Sannan kuka ta fito daga toilet ta mayar da kayanta a lokacin 8 saura minti 15. Aliyu da ke kwance saman gado yana game da wayarsa, yana ganin ta fito ya miƙe ya ɗauki handbag ɗinta yana faɗin, "Ki sauri mu je, kar ki ida makara." Harar shi kawai ta yi ta fice daga ɗakin don ta san ya gama da ita kawai. Da azama ya bi ta yana mata dariya ƙasa ƙasa don ya san duk ɓata lokacin shi minti 10 ya kai su school ɗin. Aiko tamkar mai tare da iska haka suka iso cikin makaranta a lokacin 8 saura minti 3. Aliyu ya dube ta lokacin da take ƙoƙarin fita daga motar ya ce, "Tun da test kawai zaki, zan jira ki sai mu wuce ki gaida Mami da Salim, ko ba kya so?" Yadda Ihsan ta kai ga cin magani sai da haƙoranta suka bayyana, dama abin da yake buƙata kenan. Cikin tsokin Ihsan ta samu ta zana test ɗinta. Tare da Anty Wasi suka fito, inda Ihsan ta shagwaɓe mata tana faɗin, "Anty, lamarin da wahala wallahi, ni Allah ba haka na zata ba." Anty Wasi ta yi dariya tana faɗin, "Ihsan kenan. Ake yanzu kike, don haka ga wannan gudunmawa." Ta zaki jaka ta ciro mata wata kwalbar faro wadda ke cike da wani abu mai kamar zuma. Ihsan ta gaba tana dariya sannan ta shiga motar Aliyu, ita kuma Anty Wasi ta shiga motar ta suna ɗaga wa juna hannu. Aliyu wanda ya kwantar da seat ɗin motar sai ya kwanta yana faman jira, yana ganin shigowar ta ya tashi zaune ya mai da kujerar yadda take, sannan yi wa motar key yana faɗar, "Wannan abun kuma meye mai diya kamar lemu?" Ihsan ta duba hannun nata kafin ta dubi Aliyu tana faɗar, "Lemu ne mana." Aliyu ya yamutsa baki yana faɗar, "Ke kuma me ya haɗa ki da guzurin lemu, ke da gayatan gida kamar ya kashe ki?" San ta ɗan yi wani guntun yaƙe kafin ta ce, "Ai ba mu da irin wannan." Murmushi yana kallon titi ya miƙa mata hannu guda. "Bani in ji irin shi ɗin nima." Ihsan ta ɗan yi jim kafin ta ce, "A'a, ai baka saba shan irin shi ba." Tana magana tana zuba kwalbar cikin jaka. Ni ya juyo ya dube ta kaɗan yana dariya kafin ya maida kallon shi a saman titi yana faɗa, "Wato don son kai ke kaɗai zaki sha tsumin kenan banda ni." Ihsan ta yi saurin juyowa tana kallon shi, bakinta na maimaita kalmar tsumi. Har a lokacin Aliyu dariya yake har da su dukan sitiyarin mota, ya ce, "To ba shi ba ne, ai na san duk wani gulmace gulmacen ku na mata, don haka ni wurin ta ma zan kai ƙararki in ce gudu.